Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wasu hotuna da suke yawo ba da jimawa ba na wani mutumin suna Alhaji Yakubu Muhammad Laigi, tsohon ma'aikacin gwamnati ne, wanda hotunan guda biyu suka nuna shi, ɗaya a cikin yanayi mai kyau, ɗaya a yanayi mara kyau kamar da kuke gani. To wannan bawan Allah 'yan ta'adda ne suka garkuwa da shi da matarsa tun a ranar 31 ga watan Nuwamba zuwa yanzu Jun suka sako su, wato kimanin wato watanni nawa kenan, kimanin watanni 8 kenan yana hannunsu. Abin takaici, sun kashe matarsa wacce amarya ce ya aura ba da jimawa ba. Kamar da wannan hoton ya nuna, auren ba jimawa yayi ba, yana cikin garjin kwanakin amarci da ita wannan baiwar Allah yan bindiga suka kama suka garkuwa da su, ƙarshe suka kashe ta, suka nemi kuɗin fansa. An ce sun karɓi mutum a miliyan 10 da farko, daga ba suka nemi ƙarin miliyan 20, sai da suka karɓi naira miliyan 30 cif cif sannan suka sako shi. Ta iya yiwuwa sun kashe ta ne bayan sun nemi kuɗin fansar ba a ba da ba, sai ka kashe ta don su barazana domin a gaggauta ba da wannan kuɗin fansa a bisa muguwar ɗabi'arsu. To ƙarshe dai sun sako wannan mutumin kamar da kuke gani gashi nan a cikin yanayi ba mai kyau ba, a yanayi na damuwa da tashin hankali. A can gurin da ƙibarsa da komai da kayansa cikin natsuwa, nan kuma gashi a cikin yanayi mara kyau inda ya yi tara kasin ba ya rame, har ma an tsofar da shi duka a cikin watanni 8. Ba shakka musiba a rashi, wato me ake cewa, tashin hankali ba ƙaramar cuta ba ce. Shi yasa kullum ake so dan adam ya riƙa roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi zaman lafiya. Wahalar da za ta iya sa mutum ya tsufa cikin watanni 8 ba ƙarama ba ce ba, saboda yanayin yadda wannan bawan Allah nuna kuka duba hoton da yake a zaune lafiya, wato zai iya ƙara ɗaukar shekaru 10 ko 15, kai zai ma iya ƙara shekaru 20 kafin ya kai irin tsufan da hotonsa ya nuna. Amma hoton ya nuna kamar ya jima da tsufa, alhalin bai kai wannan tsufan ba, ya dai manyanta amma kuma bai tsufa haka ba. Wahala ita ce ta mayar da shi haka. Ba shakka 'yan Najeriya muna buƙatar ci gaba da yin addu'a akan Ubangiji subhanahu wataala ya mana maganin 'yan bindiga, mu tsananta yin addu'a domin 'yan siyasa duk surutun da muke akan su ba wannan ce damuwarsu ba. Ko da ku a ce suna ƙoƙarin siyan makamai, suna ƙoƙarin kaza, suna ƙoƙarin kaza, to dai addu'a mu ta fi muhimmanci, domin ba su ba wa abin muhimmanci yadda ya kamata ba, inda ƴaƴayensu ake kama da danginsu ko matayensu za a kama a kashe kamar da aka kashe matar wannan bawan Allah, da yanzu sun yi maganin abin. Ko da a ce suna ƙoƙari, to ba dai yadda ya kamata ba. Da haka muna ƙara kira ga 'yan ƙasa mu dage da nema kan mafita ta hanyar addu'a ta da bin matakan kare kai don gudun faɗawa cikin irin wannan yanayi. Ba shakka yana da kyau mace riƙa neman tsaron Allah subhanahu wataala daga mummunar kaddara. Ya tabbata a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga mummunar kaddara, ya umarci Hassan da Husaini ko ɗaya daga cikin su da ya nemi tsarin Allah daga mugun abin da ya kaddara. Da haka bakar kaddara tana buƙatar mutum ya addu'a Allah Ubangiji ya tsare shi daga ita. Bari mu kalli ire-iren waɗannan 'yan bindiga idan an kama su, ko in ce masu taimaka musu, masu ba su bayanan sirri, irin yadda idanu suke raina fata. Mu kalli wannan bidiyon wanda ya gabata a baya kaɗan.
Ya'u Suleiman.
Daga ina hake?
Daga cikin sanda.
Ya?
Daga cikin sanda.
Daga cikin sanda. Shekarunka nawa da haihuwa?
30.
Shekarunka 30 da haihuwa. Me kai aka kama ka?
Informer na kidnapping.
Informer na kidnappers.
Eh.
Za ka iya muna bayanin adadin mutanen da ka sa aka zo aka yi kidnapping, ka ba da information aka zo aka yi kidnapping nasu?
Eh, akwai.
Da kuma yanda aka yi da su?
Akwai mutum uku.
Ka buɗe baki kai magana.
Akwai mutum uku.
Ta, isawa.
Akwai Badamasi.
A ina yake?
Maraba.
Ya aka yi to da aka yi kidnapping Badamasi?
Shi kuɗi aka samu a hannun shi bayar aka sake shi.
Sai ke faɗi ko nawa kuka ansa ai.
450,000.
Ya?
450,000. Akwai Iliya. Shi ma wanda aka yi kidnapping ɗin shi.
Duk a ina yake?
Shi ma ɗan Maraba ne.
Ka dinga faɗa mana to.
Shi ne wanda aka samu 900,000 a hannun shi. Akwai Sani wanda aka yi kidnapping ɗin shi a Maraba. Shi ne wanda aka samu naira 450,000 a hannun shi. Su ne wanda aka yi kidnapping ɗin suka kawo kuɗi.
To nawa aka baka cikin wannan duka information da ka jawo kidnappers ko suka kidnapping wannan bayan Allah?
Duka kowanne dai abin da na samu a ciki, kowanne an bani 30,000 30,000.
Ban jinka.
30,000 30,000 aka bani.
30,000 30,000.
Eh.
To akwai wani kidnapping da aka yi a unguwan Maharba.
Eh.
Su waye suka kira ka ɗauke su?
Eh to, wannan daga daji suka zo.
Waye kira su daga daji zo su yi kidnapping mutanen unguwan Maharba?
Mutanen unguwar Maharba. Wani ɗan unguwar Maharba ne.
Waye ne shi?
Sunan shi Alafi, yana can unguwar Maharba.
Sunan shi wa?
Alafi.
Alafi.
Eh.
Yana unguwar Maharba.
Eh.
Shi ne kira aka zo aka kidnapping wannan.
Na garin nasu ba.
Eh.
Eh.
To yanzu tun da ka samu kanka a cikin wannan yanayi, hukuma ta kama ka.
Eh.
Wani irin ladama ka yi na wannan harkar da ka shiga ta informer na kidnappers kuma da kidnapping?
Gaskiya na yi da dama, kuma bana so wani ɗan uwana ma, wani mutum ma bana so ya shiga wani mutum ma bana so ya shiga irin wannan harkan, saboda wannan harka harka ne ba harka bane, harka ne wanda zaka halakar da kanka, halakar da al'umma kawai.
Ka buɗe idanu ka kalli
Don haka muna roƙon al'umma, muna roƙon gwamnati ta yi mana sassauci akan wannan laifi da muka yi, ba za mu ƙara ba, mu kama mu, duk hukuncin da ya kamata a yi mana, a yi mana.
To wace alfarma za ka nema kuma?
Alfarma da nake nema da wannan hukuma, a sassauta mu, a sake ni domin Allah da wani annabi. Ko da me aka ƙara jina na yi, ko satan waya, ko satan kaza, ko satan me, kawai a yi min hukuncin da ya kamata, a kashe ni kawai.
To shikenan, za mu dawo mu ci gaba da bincike.
To.
Sunanka Sule?
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 20.
Daga ina hake?
Daga Rigachikun, ƙaramar hukumar Kwara-Kwara.
Laifin me kai aka kama ka?
Laifin kidnapping da korar shanu.
Laifin kidnapping da korar shanu.
Eh.
Za ka iya gaya mana adadin kidnapping ɗin da kuka yi?
Eh, zan iya.
To da ina da ina kuka yi kidnapping?
Mun yi kidnapping hanyar Abuja, an kawo miliyan 20 Daba Oro. An kawo miliyan 20 aka reba, Dogo Sabis ya ɗauki miliyan 2, Oro miliyan 3, ƙanin shi miliyan 2. Ni abun da suka ɗauka suka ba naira 20,000.
To bayan nan hanya Abuja, a nan hanya Abuja ɗin mutum nawa kuka kashe lokacin da kuke har kuke tare hanya kuna buɗe wuta, kuna buɗe motoci wuta?
Tsakani da Allah za a wa'anda na sani ba za ma munahuci ba, ga mutum 10.
Mutum 10 kuka yi ne?
Muka kashe.
A ina?
A hanyar Abuja ɗin.
So bayan hanyar Abuja kuma da ina da ina ne kuma kuka yi har kuka je kuka yi kidnapping mutane kuma kuka kore shanunsu?
Mun yi kidnapping a daɗin Dogo Sabit. Mun yi kidnapping a na Rigachikun, mun yi kidnapping a Kabobo, mun yi kidnapping a nan masu nan ɗan gari Kauya, ƙaramar hukumar Kauya. Mun ɗauki wannan na ƙaramin hukumar Kauya, abunda ya bada miliyan 2 kuma ya dawo. Wa'an ina ya yamma da kwara-kwara abunda suka bada baɗansu mutum huɗu miliyan 1 suka bada suka dawo. Wancan ma na Kabobo abunda ya bada shi ma shi miliyan 2, inda shi babban mutum ne, shi haka ya bada ya dawo. Na Kabobo na san an bani naira 50,000. Sauran gaba ɗaya sauran duk suka rarraba, ba su faɗi ma ba nawa nawa suka rarraba. Wannan na Rigachikun sun ba da miliyan 1, an ɗauka an bani naira 10,000 aka bani. Sauran suka ɗauka suka rarraba. Wannan ma na ƙaramar hukumar Kauya haka.
Yanzu abin da ke son tambaye ka.
Eh.
Kana iya gaya mini adadin mutanen da kuka yi kidnapping a Rigacikun unguwar Mamadi?
Eh, zan iya faɗi.
To mutum nawa kuka ɗauka a wurin a unguwar Mamadi, mutum nawa kuka ɗauka?
A unguwar Mamadi babban mutum ne guda ɗaya muka ɗauka. Ai karanta mana kura-kura.
Nawa aka baku a unguwar Mamadi da kuka ɗauki wannan mutum a unguwar Mamadi?
Miliyan 2.
Naira miliyan 2?
Naira miliyan 2 aka bamu.
To ya kuka yi da shi bayan an baku naira miliyan 2?
Aka sake shi ya dawo.
To a Kirama kuma wasu da wa kuka ɗauka a Kirama?
A Kirama mun ɗauki Garba. Shi ma abun da ya bada miliyan 2.
Da kuma?
Ya dawo. Sai muka ɗauki su wa'annan su Jaile.
Da Jaile da
Da Jaile da Usaini da Hassan da Kiri. Mutum huɗu ko? Sun ba da naira miliyan 1 sun dawo su ma.
To yanzu za ka iya gaya mana irin adadin makaman da kuke amfani da su wajen harkar kidnapping da kore shanun mutane?
Eh.
To yi muna lissafi.
Muna amfani da AK. Muna amfani da mai sitanda. Muna amfani da mai wuƙa. Muna amfani da duna, muna amfani da shingil.
Sunan makaman da kuke amfani da su kenan?
Eh.
Da kuke harkar kidnapping kuma kuna
Muna harkar kidnapping, muna harkar kora shanu da su.
To yanzu a nan wajen Kirama, za ku iya gaya mana adadin mutanen da kuka kashe ta nan yankin Kirama, Rigacikun da sauransu? Da hanyar Maraban Jos?
Eh, wani wa'anda na tabbata har ga Allah zan faɗi ma oga, ba wani ɓoye-ɓoye. Abunda na sani nan dai, abunda na sani an kashe mutum 20.
Ta ina?
Daga nan ɗin zuwa hanyar Kirama, Maraban Jos, Rigacikun ɗin.
Mutum 20.
Eh.
To yanzu tun da yanzu ka samu kanka a hannun hukuma, ka shiga hannun hukuma, yanzu wace irin ladama ka yi na samun kanka cikin harkar kidnapping da kore shanu da kuma kashe bayan Allah?
Allah dama da nai ina neman alhurma a wajen Allah, a wajen ka oga, a yafe man, ba zan ƙara ba. Na tuba, ba zan ƙara ba, na ɗau alƙawari. Na ɗau alƙawari daga nan har iya bakin raina, na ɗau alƙawari ba zan ƙara ba. In ko na ƙara ka kama ni, kawai ka hukunci na kisa. Na ɗau alƙawari wannan duniya da kiyama. Na yi ladama kuma a yi man alhurma, na tuba kuma na san ba ni bane na kawo kaina wurin nan, Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Allah da ya jarabce ni da hakan, na gode, na gode. Allah sa hakan din ne mafi alheri. Da amma ko Allah ma sani a zuciyata ina ta tuba, ina ce Allah Ubangiji ka maida ni hanya ta gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya karɓi addu'ata.
To yanzu kai da ka shiga hannu cikin group ɗinku da kuke harkar kidnapping da kore shanun mutane da kuma kashe wasu bayan Allah da wasu ji ba su gani ba, wace irin bindiga ce kai kake amfani da ita kai taka?
Ni tawa? Ni tawa AK ce.
To yanzu ya za a yi mu samu AK ɗin taka a hannunmu?
Yanzu yadda za a yi a same ta, Haruna za a nema.
Waye Haruna?
Haruna yayana.
To ya za a yi mu same shi?
Yadda za a yi a same shi, a kira mai unguwan garinmu. In an kira shi, ya ce ya kira yayana. In ya kira yayana wancan na Ikara Abdulrazak, ya ce ya kira Haruna, ya ce mashi ya zo wuri kaza su haɗu ya ba shi ƙarfen nan. In ko ya ƙiya, ya kira shi ya zo wuri kaza ya kama shi ya damƙa maku. To ni kun ji yadda za a yi. Wannan nan alƙawari ne na ɗauka.
To zan dawo maka, za mu ci gaba da magana. Mun gode.
Lawal Shu'aibu.
Lawal Shu'aibu ne sunanka, daga ina kake?
Nan GRA Mamadi.
GRA Unguwar Mamadi.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 40.
Shekaranka 40?
Eh.
Ka daga baki kai magana, malam.
Shekara 40.
Malam, ni kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kidnapping kai?
Eh.
Da ina da ina ne kuka yi kidnapping?
Nan inda Ori ya gadi.
A wani unguwa?
GRA Mamadi.
Unguwar Mamadi?
Eh.
Kana iya tuna mai gidan inda Ori ya gadi?
A ban san sunan shi ba.
To, da kuka je gidan me ya faru?
Eh, abun da ya faru, Ori ma lokacin yana gurin shi ya buɗe mana gurin. Muka shiga. Da aka shiga aka ɗauko matan.
Aka ɗauko mata?
Eh, aka wuce da su.
Zuwa ina?
Zuwa daji.
Daji ina ne?
Na su Sule ne, su ne suka tafi da su.
Ok. Ku kuma sai kuka je ina?
Mu muka tafi gida.
Kuka tafi gida?
Eh.
To bayan an saci wannan matan, nawa ne aka biya kuɗin fansa?
Dubu miliyan 10.
Miliyan 10 ne?
Eh.
Miliyan 10 aka biya kafin da kuka sake su?
Eh.
Ko kun kashe su?
A'a, ba kashe su ba.
An sake su?
Eh, ba mu taɓa kashewa ba.
Ta. To bayan an biya miliyan 10 ɗin nan, nawa ne ya aka, nawa kuka raba? Kai nawa aka baka?
Ni dai an bani 200,000.
200,000 cikin miliyan 10?
Eh.
Aka raba da kai?
Eh.
To kidnapping na biyu, ya ina ne kuka yi shi?
Nan inda Dangi.
Inda Dangi?
Eh.
Waye Dangi?
Nan wannan.
Mai gadi ne ko?
Eh. Mai gadi ne. Eh.
Gidan da yake gadi?
Eh.
Ni su kuka ɗauka a gidan?
Nan mata.
Mata ne kuma?
Eh, guda biyu nan ma.
To nawa ne aka biya?
Nan ma an biya miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa aka baka cikin miliyan 10?
Na an bani 300,000.
300,000?
Eh.
To sai kidnapping na uku.
Sai kidnapping na uku.
Eh.
Nan ma kusa da inda, yamma da inda Dangi yake gadi.
Ta.
Gidan.
Shi su kuka ɗauka wurin?
Eh, nan ma, nan mai gidan ne aka ɗauka.
Mai gidan ne?
Eh.
Nawa aka bayar?
Nan ma ya ba da miliyan 10 ne.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa kuka raba?
Nan ma an jawo an kawo mun 400,000.
400,000?
Eh, a ce an cire kuɗin hayan wannan bindiga da na harsashai duka dai da wahalan da suka tafi da su, na ce to ba komai.
To malam, yanzu na ji, yanzu tun da ka samu kanka ko kuma kafin wannan, wa'annan irin bindigogi ne kuke amfani da su wajen harkar kidnapping a unguwar Mamadi GRA? Za ka yi mana bayani?
Eh.
To ina saurari.
AK.
AK-47.
Eh.
AK guda nawa ne kuka zo kuka yi wannan ta'addanci tare da su?
Eh, guda 10 ne.
AK 10?
Eh.
To malam, tunda kuna kidnapping da AK-47, za ka iya gaya mana inda suwa suke sayar muku da AK-47?
Sule ne yake sayowa.
Waye ne Sule?
Damɓo.
Yana cikin wanda kuka zo kidnapping ne?
Eh.
To.